أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة، وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي؟ نار حامية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina marasa iyaka su tabbata ma Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda bisa kaddara wasa da yardarsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan unguwa mai tarin alkhairi da albarka, a wannan gari na Tawa, a wannan ƙasa ta Nijar, wanda yau mun wuni rana ta Asabar, daren Lahadi, 5 da wata na Zulqa'ada, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya dace da 3 da wata na 5, watan Mayu, miladiya 2025 idan tarihi ya inganta. Bisa kaddarawa da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala, ga mu a farfajiyar wannan gida mai tarin alkhairi da albarka da ɗaya daga cikin 'yan uwa kuma abokanai, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa arziki akan wanda ya masa, shine ƙarin samun ƙaruwa da kuma yalwata ta iyali ta hanyar samun masa da ɗa, ɗiya afwan. Yaga ya dace ya tara al'umma a karantar da su littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Da muna masa addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa wannan jinjiran albarka. Ubangiji ya yassire muna gaba ɗaya abin da za mu ciyar da iyalanmu halal. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu akan ya tarbiyyantar da su. Ɗan uwa Malam Abubakar ya yi bayani akan abin da ya shafi Haƙƙin ma'aurata, wanda ni a cikin taƙaitaccen lokaci zan so na juyar da akalar karatunmu akan hanyoyin tarbiyyantar da yara. Bayan aure, sanin kowa abin da ke biyowa baya shine al'amari na 'ya'ya da kuma zurriya. Wannan yana daga cikin ni'ima mafi girma da Allah yake wa mutum a rayuwa, cikin ni'imomin shi Allah waɗanda ba sa ƙilguwa, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya arzikta ka da zurriya. Idan muka dibi yanayi da kuma halin al'ummarmu a wannan zamani, muna cikin wani lokaci wanda al'umma tana fama da matsalar ta lalacewar tarbiyyar 'ya'yan musulmi. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala ya muna maganin abin da ya fi ƙarfinmu. Malamai sun yi rubuce-rubuce akan abin da ya shafi tarbiyya da kuma hanyoyi da ya kamata mutum ya bi domin ya tarbiyyantar da yaransa. A wani fari, 'yan uwa, akwai buƙatuwar mu san cewa 'ya'ya wata amana ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya danka a hannunmu, wa ba shakka a gobe alƙiyama sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye kowane uba akan 'ya'yansa. Allah ba zai tambaye ka kalar shinkafa ko kalar makaki da ka ciyar da su ba, ko kalar lakwalki da ka biya musu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai tambaye ka ne akan yauni na tarbiyya da ya dora maka akan su. Wanda bisa wannan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kira masu imani a Qur'ani mai girma a suratul Tahrim. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku masu imani, masu fatar su mutu su shiga aljanna a gobe alkiyama, Allah ce ku kare kawunanku da kuma iyalanku daga shiga wuta. Ubangi subhanahu wa ta'ala yadda ya umarce mu da mu kare kawunanmu daga shiga wuta, haka ya umarce mu da mu kare 'ya'yanmu daga shiga wuta. Sai ce waquduha an-nasu wal hijara. Wannan wutar da ake ta faɗa ana ta jahannama laza wace ce? Allah ce makamashinta a gobe alkiyama su ne duwatsun da aka bauta ma da kuma mutane suka fandare wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alaiha mala'ikatun ghiladun shidad. Akan wannan wutar akwai wasu mala'iku masu kaushi, masu tsananin ƙarfi. La ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba ma Allah bisa umarnin da Allah ya ba su. Wa yaf'aluna ma yu'marun, suna zartarwa da aiwatar da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su. Malamai suna kafa hujja dalili akan wannan da wannan ayar cewa ashe wajibi ne akan kowane uba yaga yayi tsaye tsayin daka wajen tarbiyyantar da 'ya'yansa. Amma 'yan uwa, muna kuskura hanya wajen tarbiyyantarwa, wanda wannan abun ya taimaka wajen lalacewa da kuma kawo hargatsi a cikin tarbiyyar 'ya'yan musulmi a wannan zamani. Wace hanya ya kamata mutum ya bi domin tarbiyyantar da 'ya'yansa? Magabata suna cewa yana cikin hanyoyi da shari'a ta nuna ta ɗora mu a kai shine mutum ya dinga roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya bashi zuriya tayyiba. Ka dinga roƙon Allah tun gabanin aure da bayan kayi aure akan Allah subhanahu wa ta'ala ya arzita ka da 'ya'ya nagartattu, 'ya'ya da za su bauta wa Allah, 'ya'yan da shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da su a gobe alkiyama. Wanda ya kasance ɗabi'a ce har ta annabawan Allah, suna roƙon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su zuriya nagartacciya. Ubangiji ya hakaito muna ɗaya daga cikin annabawansa, Annabi Zakariya, yana cewa: "Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba." Ya Allah, ka bani kyauta daga wajenka ta zurriya nagartacciya, 'ya'ya nagari. In har annabin Allah zai roƙi Allah ya ba sa zurriya nagartacciya, ɗan uwa, mu muka fi cancanta wannan addu'ar mu zamanto muna nanata dare da rana, safe da yamma. Mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zurriya nagartacciya. Waya cikin ɗabi'a ta mutane na kirki da Allah ya ambata, suna cewa: "Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Ashe a gurguje, 'yan uwa, hanya ta farko wajen samun tarbiyyar 'ya'ya nagartattu shine mutum ya zamanto yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya arzita sa da zuriya tayyiba. Allah ka ba mu zuriya tayyiba. Abu na biyu, 'yan uwa, shi da al-ikhtiyaru sharik, ikhtiyaru sharik al-munasib. Mutum ya zabi abokin zama wanda ya dace, ɓangaren namiji da kuma ɓangaren mace. Shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yake cewa: "Tunkahul mar'atu li arba'in." Ana aure mace dan ababe guda huɗu: limaliha, wa li jamaliha, wa li hasbiha, wa li diniha. Ana aure mace dan dukiyarta, ana auren mace dan kyawunta, ana auren mace dan dangantakarta, kuma ana auren mace dan addininta. A ƙarshe sai annabin Allah ce: "Fadhfar bi zati din taribat yadak." In ka tashi aura, to ba hana ka auren wayancan uku ba, amma in har kana son kwanciyar hankali da kuma natsuwa da kuma hasashen ka samu zurriya tayyiba, ma'aikin Allah ce ka auri mace mai addini. Allah ya sa mu dace da mata na gari. Ƴan uwa, zaɓen uwa ta gari yana cikin abu mafi girma a rayuwa. Abu Aswad Du'ali alaihi rahmatullahi ta'ala, ɗaya daga cikin sahabban Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu wa arda, wata rana ya tara ƴaƴansa yana musu karatu, ya ce wasu: "Ya ku ƴaƴana, na kyautata muku tun gabanin ku zo duniya, haka kuma na kyautata muku bayan kun zo duniya." Suka ce: "Baba, kyautatawa gabanin mu zo duniya kuma?" Ya ce: "Ƙwarai da gaske." Suka ce: "Mun san irin abin da ka yi muna bayan mun zo duniya, ka ɗora mu akan hanya, mun haddace Alƙur'ani mai girma, amma baba, wani kyautatawa ce ka muna kafin mu zo duniya?" Ya ce: "Na zaɓar muku da uwa ta gari." Ba abu mafi girma da uba zai wa ɗansa kamar ka nema masa uwa ta gari. Yana cikin hanya ta samun tarbiyya, ita uwar ta zamanto mace ce mai tarbiyya, domin idan ba ta da tarbiyya, to faqidu shay la yu'tihi, in ji Larabawa. A gurguje, abu na uku, hanya ta samun tarbiyyar yara shine ya kasance an gina auren akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, tun daga neman auren har zuwa tarewa. So da yawa mutane suna kuskure wajen, ko muna kuskure wajen neman aure, ta yadda abunda muke aiwatarwa a neman auren ya ci bamban, ya sha bamban da abunda manzon Allah ya karantar. Kuma a ƙarshe so kake Allah ya sanya alkhairi da albarka a auren. Sannan kuma a so tari mutane suna mantawa da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam a lokacin kwanciya. Ya zo a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cewa duk wanda ya zo kwanciya da iyalinsa sai ya ce: "Bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana." Ma'aikin Allah ya ce wannan ɗan in a kwanciyar, idan Allah ya ƙaddata za a samu ɗa, to Allah yana bai wa ɗan kariya daga shaiɗan. Wannan na cikin hanya da malamai suke lissafawa wajen samun nagartacciyar zuriya. Allah ya taimake mu. Abu na gaba, 'yan uwa, shine bayan an samu ɗan, To me ya kamata a yi? Abu mafi girma, mafi tsada da ya kamata ka ɗora kan ɗanka a kai shine ka sanya masa aƙida ta Musulunci nagartacciya, aƙida ta magabata na kirki. Ka nuna masa ya san waye Allah, ya san girman Allah subhanahu wa ta'ala, ya san a ina Allah yake. Ka nuna masa cewa duk abin da fa ake kawa gida ana ci, wannan Allah ne yake bayarwa. In ba a kawo ba kuma, Allah ne bai yarda aka kawo ba. Ɗanka ya san tun yana ƙaramin yaro, ya san waye Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ba ƙaramin nasara ba ce idan ka yi da ikon Allah, in ɗanka ya taso tun ƙarami ya san waye Allah, ka tambaye shi "Man rabbuka?", ya ce maka Allah, ya san cewa Allah shine al-khaliqu, shine ar-raziqu, shine al-mudabbir li shu'uni khalqihi. Wannan kayi sa'a a rayuwa. Allah ya dace da mu. Abu na huɗu, bayan ɗora yaro akan aqida, sai kuma abun da ya shafi sanya wa yaro nagartattun ɗabi'u. Tun ɗanka yana ƙarami, ka nuna masa ɗabi'a nagartacciya, irin gaskiya da son ilimi da amana da kuma zamantowa jajirtaccen namiji. Ya zamanto kai ɗanka ka sa masa da lalele sai lalata shi. Nuna masa ya dinga shiga cikin maza. Kar ɗanka ya rugo da gudu ya zaka kullum an ba sa kashi. In an buge ka, rama, jarinta ce. Ka nuna masa, ba faɗin ba, amma ya iya kare kansa. To wannan yana cikin abin da ke sanya ɗanka ya zamanto nagartacce, in ji malamai. Nuna masa ya zamanto mai gaskiya. In yayi abin da ba na daidai ba, ka nuna masa haɗarin ƙarya. To yanzu galiban mu iyaye mu ke ɗora ɗiyanmu akan turba ta ƙarya. Ke za ka wa ɗanka alkawali in yayi kaza ka saya masa kaza, kuma sai ya cika wannan abun, ka kasa cika masa wannan abu, wannan alkawalin da kai masa. Sai zamanto ya ɗauka ɗabi'a ce mai kyawu, tunda dai baba yana yi, to shi ma ba illa bace dan ya aiwatar. Wanda wannan abun ya taimaka wasu suka cikin yara suka lalace ta hanyar rashin cika alkawali, suka lalace wajen sabo da ƙarya da cin amana da zama cikin aminci. Har ma wasu uwayen sun taimaka wa 'ya'yansu wajen lalacewa ta harkar shaye-shaye. Kaga uba zai tura ɗansa ya so masa sigari, tun yana sayowa har ya kai na zai ce masa ya kunno. Daga lokacin da baka gani kuma sai ya ɗan fara ja, kakin a jima shi ma ta caza sa, kakin a jima shi ma da ɗan hannu. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Daga cikin abin da ya kamata mu lura, abu na biyar, shine ƙoƙarin tayar da su akan al'adabul islamiyya, ladubba na Musulunci. Ɗanka zai shiga cikin gida, karantar da shi ya iya sallama. In ba a shiga gida ba, ko da gidanku ne, sai ka yi sallama, kuma sai ka nemi izinin shiga ake shiga. Sannan kuma in an yi baƙi, to ya tashi ya bar mamarka da baƙinta. Amma ka dibi abin takaici da abin haushi, ka iske yau ɗiyan musulmai, matarka za ta yi baƙo a gida ko baƙi a gida, su zauna su yi fira, sai ka dawo gaba ɗaya a kwashe labarin a baka. Saboda ba mu nuna ma yaranmu ba haɗarin wannan abu, sai muna gani abu ne mai kyawu. To ku nuna musu ladubba na Musulunci. Za a ci abinci, ya wanke hannunsa, ya zauna, ya ci gabansa, ya yi basmala. In ya ƙare, ya suɗe hannun, ya wanke, ya yi wa Allah godiya. In ya manta bai yi addu'a ba, ya yi addu'ar da ake yi. In zai shiga makewayi, ya yi addu'a. In zai fito, ya yi addu'a. Za ka je masallaci, kama hannunsa ku je. In an je masallaci, ga addu'ar da ake yi. In za a fito, ga addu'a. In an ida, kar ya tashi, ga azkarkin da ake bayan sallah. In ya tashi barci, nuna masa ga addu'ar da ake. Amma duka ba ma yi. Duka damuwar mu, hammun mu, ya damuwar mu, me za mu je mu kawo musu? Wannan shi ya sanya mun tafi waje muna neman abinci, kuma gidajen mu banna da suna ta abu kuwa. Allah ya kare mu. Da aka taimaka ma yara wajen karantar da su al'adabul islamiyya yana cikin abun da ke sanya yara su samu nagartacciyar tarbiyya. Allah ya dace da mu. Abu na gaba shine ƙoƙarin sanya yaran ku gasar Alƙur'ani mai girma. Bincike nuna cewa a duk duniya ba wani abu da yake saita ɗan Annabi Adam, ya gyara masa ɗabi'a da hali, ya sa mutum natsatse ya natsu, ya kuma gyaru kamar Alƙur'ani mai girma. A duniya idan Alƙur'ani bai gyara mutum ba, wani abu da zai gyara shi wallahi. To sa yaranka su zamanto suna son Alƙur'ani, su ji duk isa ga mutum aka ce wannan makaranci Alƙur'ani ne, su ji suna ƙaunarsa, suna shauƙinsa, suna girmamar da shi. Amma mu dibi irin yadda muka lalata yaranmu, ba sa ganin kima da darajar malaman Alƙur'ani. Kaga sai ka tsofar da riga sannan ka tura wa malaminsa a islamiyya. Amma in zai je lakwal kuma, yaron zai ga za a abun nan kamba masa. Yanzu hatta mu da muke cewa muna sunnar musulmai, na rantse da Allah ta ƙarya ce. Nawa kake ba ɗanka kuɗin recreation zai je lakwal?
Nawa kake bashi zai je makaranta? Kowa ya auna daga kansa. Sai muna nuna cewa ai lakwalkin tafi muhimmanci ƙwarai, saboda nan fa ake zama kaza, nan ne ake zama kaza. Ita fa islamiyya fa, Allah ya rufa asiri, Allah ya gafarta muna. Da ka sanya su ƙoƙarin haddace Alƙur'ani yana taimaka musu ƙwarai da gaske. Abu na kusan na ƙarshe da zan tsaya a kai shine ƙoƙari akan lura da sa idanu akan suwaye abokan ƴaƴanka. Mu sa idanu ƙwarai da gaske akan suwaye abokanan ƴaƴanmu a waje, suwaye yake ƙwallo da su a makaranta, suwaye abokanansa a duk inda yake. Ka san suwaye abokanan ɗinka, wannan yana taimakawa wajen ka gyara tarbiyyar yaranka. Gaba ta ƙarshe shine fidda lokaci ka dinga zama da 'ya'yanka kuna tattaunawa, wadda da yawa daga cikin iyaye ba sa wannan. Ka ware lokaci na musamman da 'ya'yanka, a zo a zauna. Ai malam, duk wanda Allah ya bai wa diya, in har bai zaunawa a ci abinci tare, a yi fira tare, a yi wasanni, wallahi bai more diya ba. Daɗin ɗiyan shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam sallah yake jika ta zai zo ya hau, wallahi sai dai al'umma musulmi ta haƙura, amma sai ya ida abin da ke sana a cigaba da sallar. Wannan yana karantar da mu wani al'amari ne mai girma, shine mu ware lokaci na iyalinmu. Ka dinga zaunawa da ɗanka kana tambayarsa, in ya girma nan da gaba, in Allah ya kaddara, me yake so ya zama, wace hanya ya kamata ka kama sa domin ya zama wannan abin da yake son ya zama, miye matsalarsa a rayuwa. Ka dinga zauna kuna tattauna, kana bashi shawarwari. Yanzu saboda Allah, wane kamar ka a ce kai da muke gani kai ne kaza kaza, kai za ka yi kaza nan, sai ka ji ya kamma ka, ya samu wata izza. Amma kuma duk lokacin da ya zama to zai abu ko shi kake yi, in abun ƙware ma baka yabonsa. Rashin yaba ƴaƴanmu ya taimaka wajen lalatar da yaranmu. Ɗanka zai jige iya ya zuba ƙoƙarinsa gaba ɗaya a rayuwa ya yi abu, amma kuma sai ka zo ka rena, ka wulaƙantar da wannan abun. Duk abin da zai yi maka, zai yi na rayuwarsa wanda akwai ci gaba kuma ya yi yinsa, to ya ba masa ka masha Allah, Allah ya sanya albarka, yi masa addu'a. Yanzu mun daina addu'a da 'ya'yanmu, kullum dai addu'a Allah ya kawo kasuwa, yaran kuma mun bar su haka, shi yasa suka tambaɗe. Allah ya sauwaka, Allah ya gyara mana 'ya'yanmu. 'Yan uwa, a lokacin da aka bani ya riga ya cika. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.